2026 miladiyya. Kamar yadda aka saba a lokaci irin wannan, muna haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ahlus Sunna wal Jama'a na garin Tsagero a ƙaramar hukumar Rimi, jihar Katsina a tarayyar Najeriya, inda muke gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma don raya wannan wata da karatun Alƙur'ani. Idan ba manta ba, muna cikin suratul Qiyama. Jiya mun tsaya ƙarshen aya ta 24, inda Allah ta'ala ya tabbatar mana da cewa gobe kiyama 'yan aljanna za su ga Allah. Da haka za su tashi fuskokinsu suna ƙyalli, suna masu yin duba duba zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Waɗansu fuskokin kuma a ranar za su tashi a murtuke, sun ɗaura fuska saboda halin da suka samu kansu na tsananin azaba. To akwai cikon aya ɗaya wanda ke riƙe da waɗannan ayoyin. Allah ya ce ta zunnu an yuf'ala biha faqira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تظن أن يفعل بها فاقرة.
Nan ita wannan fuska wadda za ta tashi a murtuke tana cikin fushi da damuwa, kamar yadda ita wannan ranar dama a wajen kafiri rana ce wadda zai tashi fuskarsa a murtuke, kamar yadda Allah ta'ala ya ce inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. To wannan ranar ta zunnu, su kafirai ta zunnu sun tabbatar an yuf'ala biha faqira, cewa a wannan ranar za a ɗanɗana mata azaba, matsananciyar azaba, saboda ta ga abin da ta gani, ta yadda, ta sakankance, ta miƙa wuya cewa wannan ranar rana ce wadda Allah zai mata azaba. To wannan shine halin da mutane za su tashi a filin kiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa muna cikin kashi na farko. To bayan da Allah ya bayyana mana yadda mutane za su tashi a gobe kiyama, to a gaba Allah zai bayyana mana kasawa da rauni na ɗan adam, kasawar da ta kai lokacin da za a fidda ransa, a lokacin ɗan adam bai iya tsaye da ran daga fita. A lokacin duk mutanen duniya in za su taru su hana wannan ran fita, ba su iyawa. Kaga wannan iyakar rauni kenan. To Allah zai bayyana mana ɗan adam yana da irin wannan rauni. To Allah ta'ala wanda shi ke da iko da ɗan adam a lokacin ya sanya shi wannan halin ba mai iya masa komai. To kuma wannan yana nuna cewa Allah yana iya tada wannan mutumin a lokacin da yake so ya tada shi. Da haka Allah ta'ala ya ce kalla idza balagat.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق.
Allah ta'ala ya ce kalla iza balagatit tara. Idan ran wanda za a fitar da ransa ya zo nan, shine izamul halqi. Nan ya suna nan da Hausa? Makwarkwada ko? To idan rai ya zo nan, wannan ya nuna ran zawo shi ake, sai a fitar da shi ta wurin kai, ba wata cikin baki ba, ta saman kanshi. Shi ya sanya mai imani idan zai mutu, yawanci za ga ya rasu idanuwan suna kallon sama, domin yana kallon ran ana fita da shi ta saman kanshi.
To sai ya juya idanun shi yana kallon ran shi yana fita. To lokacin da za a gama zara ran, shikenan ya zama gawa, da haka ba zai iya maido ganinsa ƙasa ba, sai ga idanu sun kafe suna kallon sama. Wannan kuma alama ce ta kyakkyawar cikawa. To Allah ya ce lokacin da aka zo da rai nan makwarkwada, a lokacin da ake zawo shi, a lokacin da mutum yana kwance ko dai a gadon asibiti ko a gida yana jiya, rai ya yi lokacin ajali ya yi lokacinsa, ana fitar da ransa. Mutanen da ke jiya shi da 'yan uwa da ke wurin ban san abin da ake yi ba, sun da ya gan shi cikin wannan halin. Wakila man raq, a lokacin nan dangi za su dinga cewa man raq, wane ne mai magani, wa ya iya maganin wannan ciwon da yake damun shi, wani asibiti za a je, wani likita za a gani? Suna ta tunanin yadda za a yi shi. Wa zanna annahu firaq, amma shi ya tabbatar wannan ranar sai ya bar duniya, saboda shi ya ga alamun mutuwa. Suna ana ta ƙoƙari ya za a yi. Wani lokaci ma ga likitan ya zo yana kan shi, yana ta ƙoƙari ya taibai wannan allurar, a yi mashi wancan, a yi mashi wannan. Ana ta ƙoƙari ya za a yi a saving rayuwar shi, a hana ran fita. Allah ce amma shi a wannan lokacin ya tabbatar da cewa annahu firaq, a wannan ranar farin shi zai fita ya bar duniya. Da haka kallon mutane kawai yake, ya san lokacin shi ya zo. Waltafati saqu bisaq, kuma a wannan lokacin aka haɗa ƙauri da ƙauri inda maut, yayin mutuwa. Shine ƙwabri suka yi kurosin haka saboda harbe-harben mutuwa da sauransu. Waɗansu malamai kuma suka ce a wiltafata shiddatul firaqid dunya wa shiddati iqbalil akhirah. Nan da aka ce waltafatu saqu bisaq, ba ƙwauri wanda ake nufi ba, ana nufin lokacin yana cikin wani irin yanayi na tsananin zafin rabuwa da duniya wa iqbalil akhirati, ko fuskantar lahira. Ma'ana yana cikin magagin mutuwa, yana cikin bala'in zafin mutuwa. Shine abin da waltafatis saqu bisaq take nufi. Ila rabbika yawma iznil masaq. Allah ce to a wannan ranar fa wannan mamaci ko wannan mutumin da ke shirin mutuwa, ila rabbika, zuwa ga ubangijin ka ne, yawma izin, a wannan ranar, almasa, ake kora ka. Da haka za a zara ran a kora shi wajen Ubangiji ta'ala. To wannan shine halin da mutum yake samun kanshi a lokacin da aka zo za a fitar da ransa. Kaga a wannan lokacin Allah yana nuna mana raunin ɗan adam. A wannan lokacin ba ka gane ɗan adam yana da rauni sai ka ga wani zai mutu a wannan lokacin. Mutum ne zai mutu, yana da masoya, yana da 'ya'ya, yana da dangi, ga kuɗi wani, ga ƙarfin mulki, amma duk da waɗannan abubuwan ba a iya tara ran a ce ba zai fita ba. Suna kallo ran zai fita a bar masu gawa. To kaga wannan kasa kenan. Inda suna da ƙarfi, inda suna da iko, su hana ran fita mana, su hana ran fita. To amma ba su iya, saboda me? Saboda rauni. To Ubangijin ta'ala da yake da iko da ɗan adam irin wannan ikon, yanzu don ya ce in mutum ya mutu zan tada shi, har sai wani ya tsaya yana gardama. Har abu ne mai sauƙi ubangijin da yake da ikon da zai yi haka ya tayar da mutum in ya mutu. Da haka kafirai a wancan lokacin sun kasa fahimtar yadda za a tada mutum. Amma mu da ke rayuwa a wannan lokacin, an aka ce maka za a tada mutum, ai ka san abu ne mai sauƙi, saboda ga abubuwa nan da yawa wanda suke nuna mai za a iya tada mutum ɗin. Abubuwa ga su nan da yawa. Yanzu in kana da waya, kana da waɗansu bayanai wanda kake so ka aje, akwai wanda za ka je ka yi saving ɗinsu. Idan ka yi saving ɗinsu a wannan wurin, wannan wayar ta lalace, in ka sake waya, Ko bayan shekara nawa ne, ai za ka yi back off, ko sai ka yi back off waɗannan abubuwan naka sai su dawo yadda suke can da, haka za su dawo yanzu, ko ba haka? To ɗan adam kenan ma a technology irin nasa ya iya ɓatar da wani abu kuma ya sake dawowa da shi bayan wani lokaci. To sai Allah mai girma da ɗaukaka, shi ne ya halicci ɗan adam ya kashe shi, danginsa ba su iya komi lokacin da aka kashe shi, sai shi in ya ce zai tawo da wannan ran, sai mutum ya zama to yana shakku. Ai kaga bai kamata ɗan adam ya shakku haka ba. To abin da ya sa su kafirai suka yi shakku ga yanan fala saddaka.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Aula laka.
أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى.
Na'am, Ubangiji ta'ala ya ce fala saddaka wala salla. Abinda ya sanya shi bai gaskata tashin alkiyama ba, fala saddaka, shi ya kasance mutum ne wanda bai yi imani ba, bai gaskata ba, bai gaskata bayanin da aka yi ba cewa ɗan adam in ya mutu Allah zai iya tattara ƙashinsa ya tada shi. Wala salla, sannan kuma bai zama mai tsaye da sallah ba, bai zama mai tsaye da sallar da aka yi umarni aka yi gargaɗi cewa kar a batta, to baya sallah, bai gaskata ba, kuma kaga ya zama kahiri. To wannan shine dalilin da ya sanya ya ƙaryata tashi alƙiyama. Sannan bayan wannan, walakin kazzaba wa tawalla, ya kasance ya ƙaryata mai aike ko mai gargaɗi wanda Allah ya aiko mashi. Wa tawalla, ya juya baya, anil imani, yake yin imani. Summa dhahaba ila ahlihi yatamatta. Bayan ya juya baya, sai kuma ya koma ila ahlihi, zuwa ga iyalansa, yatamatta, yana tafiya yana taƙama, yana tafiya yana taƙama, saboda Allah ya bashi dukiya ko Allah ya bashi mulki. Shi yanzu ya fi ƙarfin Allah, ya fi ƙarfin ya miƙa wuya, ya fi ƙarfin ya musulunta, ya fi ƙarfin da'awan manzon Allah, da haka ba zai imani ba. Sai ya koma ga iyalansa yana tafiya yana taƙama. Me yasa Ubangiji ta'ala anan ya siffanta shi da taƙama? Saboda taƙama wata ɗabi'a ce wanda ba a so a musulunci. Allah bai san mutum mai taƙama. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin yana cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari. Manzon Allah yake cewa: man ta'azzama fi nafsihi aw iktala fi malbasihi laqiya Allah azza wa jalla wa huwa alaihi ghadban. Manzon Allah ce duk wanda ya zama mai taƙama, ya zama mai alfahari, ya zama mai jiji da kai, aw iktala fi malbasihi, ko kuma ya zama mai taƙama cikin tufafinsa. Menene taƙama a tufafi? Duk wanda zai ɗinka tufafinsa ya wuce idon sawu, yana tafiya tufafinsa yana jan ƙasa, to wannan ya zama mai taƙama. Siffa ce ta taƙama. Shi yasa a musulunci aka hana tufafin mutum ya wuce idon sawu. Manzo ya ce duk wanda tufafinsa ya wuce idon sawu, fa huwa finnar, yana a wutar jahannama. To wanda ya haka, kaga ya zama mai takama kenan. Manzo Allah ya ce laqi Allah azza wa jalla, zai gamu da Allah mai girma da ɗaukaka gobe kiyama, wa huwa alaihi ghadban, Allah yana mai fushi da shi. Da haka ba a san takama, siffa ce ta kafirai. Shi yasa ana Allah ya siffanta shi da cewa summa zahaba ila ahlihi yatamatta, ya koma gida yana takama. To sai Allah ya ce aula laka fa aula, to ga azaba nan ta doso ka. Thumma aula laka fa aula. Allah ya ƙara ƙarfafa abin da ya faɗa a baya cewa ga azaba nan ta doso maka, shine azaba saboda ya ƙaryata, ya ƙi yin imani, ya zama mai taƙama. To Allah ta'ala ce ga azaba nan ta doso maka. Da haka irin wannan azaba Allah ta'ala zai musu gobe kiyama.
Bayan nan sai Allah ta'ala ya bijiro mana da wata siffa ta ɗan adam, wanda cikin ɗan adam ɗaiɗai ne wanda ba su da irin wannan siffa sai wanda Allah ya tsare. Shi ne galibi ɗan adam yana son a ƙyale shi haka nan ba wa dokoki a kansa. Ɗan adam bai son yi, bai son bari, shi dai ka bar shi kawai abin da ya ga dama. To galibi haka ɗan adam yake. Shi ne Allah ta'ala ya ce to kuma haka ba shi ne tsarin Ubangiji ba, dole Allah ya sa mu ɗan adam dokoki. Shi ne Allah ya ce a yi hasabul insanu
أيحسب الإنسان أن يترك سدى ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Allah ta'ala ya ce a yi hasabul insanu an yutraka sudan. Yanzu shi mutum yana tunani, yana zaton sai a ƙyale shi haka nan sudan hamalan la yukallifa bi shara'i, ba a ɗora mai waɗansu dokoki na shari'a. Haka ɗan adam yake tunani. To haka ba shi ne tsarin Ubangiji ba. Da Allah ya halicci ɗan adam ya sa mai dokoki na yi da kuma na abari, su ne shari'a. Da haka Allah ta'ala bai halicci ɗan adam don ya zauna ya yi abin da ya ga dama a duniya. Dole ɗan adam aka sanya mai dokoki. To Allah ta'ala yana da dokokinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma hadisi ce duk mai mulki yana da dokokinsa. Wa likulli malakin hima. Duk mai mulki to yana da dokoki wanda zai yanzu ba Najeriya akwai dokoki ba, kamar jihar Katsina ma akwai dokoki. To haka mai mulki yake. To Allah ma da dokokinsa wanda ya sa ɗan adam. Don haka Allah bai nufi ya halicci ɗan adam ba kuma ya bar shi haka nan ba dokoki. A ya halicci ɗan adam kuma ya sa mai dokoki. To shi wannan ɗan adam ɗin kafiri da yake jiji da kai, yake taƙama, har Allah ta'ala ce ya koma ga iyalinsa yana mai taƙama, wai kuma shi tunaninsa a bar shi haka nan ba waɗansu dokoki a kansa. Sai Allah ya tuna mai shi wane ne ɗan adam, shi ne ya aka halicci mutum ne wai. Shi ne Allah ya ce alam yakun nutfatin min maniyyin yumna. Shin wai shi ɗan adam ɗin nan mai taƙama a bayan ƙasa ba shi ne wanda muka halitta ba daga maniyyi yumna wanda ake zubawa a cikin mahaifiya, a cikin mahaifar mace? Ai shi ne muka halitta ta haka. Sun makana alaƙatan, daga maniyi sai ya koma gudan jini. Da ya koma gudan jini, fa khalaqa Allahu min hal insan, daga wannan gudan jini ne fa Allah ya halicci mutum. Fasawwa adala a'da'ahu, ya daidaita jikinsa, ya masa kai, ya masa hannuwa, ya masa ƙafafuwa, ya masa ido. Shi ne fa wannan ɗan adam ɗin. To wannan wanda Allah ya halitta ta wannan hanyar shi ne zai zama mai takama a bayan ƙasa, har yana ƙaryata abin da Allah ya ce. Duk wanda ka gani a duniya, wannan shi ne asalinsa, daga maniyi ne. Maniyin mahaifi da na mahaifiya su ake haɗawa sai a sanya cikin mahaifa. In aka sanya cikin mahaifa yana maniyi, sai ya yi kwana 40 yana haka. Idan ya yi kwana 40 sai ya canza da ikon Allah, sai ya koma gudan jini, nan ma sai ya yi kwana 40. Daga nan kuma sai ya ƙara juyawa, sai ya koma tsoka, ya tsoka haka. Kaga 40 sau uku na ba 120 ba kenan. Ka raba 120 kuma 30 zai baka wata nawa? Wata 4. To da ya cika wata hudun nan, fa yursalu alaihi malakun, sai a turo mala'ika. Mala'ika zai zo a cikin cikin mahaifiyarsa. Idan mala'ikan nan ya zo, fa yunfaku fihi ruh, sai ya busa mai rai. Shi yasa mace tana da juna biyu, wata ɗaya ba za ta ji motsi a cikinta ba, don abin da ke ciki bai da rai. Wata 2 ba za ta ji motsi ba, wata 3, amma da ya cika wata 4 za ta fara jin motsi, an busa mai rai kenan. To wannan fa shine mutum, ka duba yadda Allah ya halicce shi da maniyi, wanda maniyin nan in ya taɓa tufafi ma sai an wanke. Yanzu wanda wannan shine asalin halittar shi, ya kamata a ce ya zama mai takawa, ya kamata a ce ya zama mai girman kai, har Allah ya ce ga doka ta, shi kuma ya ƙi bin wannan dokar, har Allah ya ce a imani da kaza, shi ya ce ba zai imani ba. Allah ya ce bayan mun halicce shi a haka, faja'ala minhu zawjayn, sai muka sanya shi jinsi biyu, azzakar wal untha, namiji da mace. Wannan yaron da ya dinga juyawa daga maniyi zuwa gudan jini zuwa tsoka, Allah ce in muka ga dama sai mu sanya shi ya zama namiji, sai a haifo shi sai ya zama namiji, sai a ce an haifa namiji. In Allah ya so kuma sai ya sanya shi ya zama mace, sai a haifo shi sai a ce mace ce aka samu. In Allah ya ga dama sai ya sa su zama ɗan biyu duka maza, ko su zama ɗan biyu duka mata, wata ta haifi ɗan uku, kai wani na wata mace tana haihuwa ‘ya'ya shida lokaci guda. Duk wa yake wannan? Allah ne fa yake yin wannan. To Allah da yake wannan yanzu ya kamata ya doka, wani ya ce ba zai bi doka ba, kaga bai kamata ba. Don haka Allah ya ce to alaysa zalika, yanzu wanda ya yi wannan halittar a haka, bi qadirin ala an yuhyiyal mauta, yanzu wanda ya wannan halittar a haka bai da iko ya rayar da wanda ya mutu? Amsa shi ne yana da iko ya rayar da wanda ya mutu. In dai Allah shi ya wannan halittar a haka daga maniyi, maniyi ai bai da rai shi maniyi ko, shi ne fa ake zubawa sai a sanya shi a cikin mahaifa. Allah zai dinga sawwara shi daga wannan ya koma wannan, sai ya sa a busa mai rai. To Allah da ya halicci ɗan adam ya samar da shi, ya sa shi namiji ko mace, ya sa aka haife shi, yanzu ya samar da shi daga babu, ko ba haka ba? Dan da babu shi. Yanzu nan shekara 100 da ta wuce, wanda ke nan babu shi. To lokacin yana ina? Na? Shekara 100 da ta wuce baya, yanzu ba muna 2016, 2026 ba, to 1906 ina muke? Na? Ita lokacin babu ne, babu, kasan babu ko? To ba mutum lokacin babu shi kwata-kwata, ba sunan shi babu a lokacin. Ba wani wuri yake ya laɓe ba yana jiran ya taho, babu shi ne kawai. To sai Allah ya zo ya samar da shi daga babu. Allah ya samar da shi. To yanzu Allah da ya samar da shi a lokacin da babu shi, yanzu kuma akwai shi, sai dai mutuwa ya koma ƙasa. To Allah da ya samar da shi a lokacin da babu shi, yanzu dan an ce zai samar da shi sai ya zama aiki mai wahala wurin Allah? Bai kamata ya zama. Shi yasa Allah ya ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta, yanzu Allah da yayi wannan bai da iko ya iya tayar da wanda ya mutu. To shi yasa ma manzon Allah ya ce duk wanda ya karanta wannan sura ya kawo nan, to ana son ce subhanaka allahumma bala, ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, lalle Allah da ya wannan abin yana da ikon ya rayar da wanda ya mutu. Allah yana da iko, domin ya halicci mutum daga babu, to kuma zai iya tayar da shi da mutu. Kamar misali injiniya ne ya zo ya gina gida, kaga da ba gidan, yanzu sai injiniya ya zo ya gina shi, sai gidan nan ya rushe, sai aka ce da Allah injiniya zo ka mai da wannan gidan. Sai a ce injiniya bai iyawa? Ka ganga ce injiniya bai iya, to da can wa ce ya yi shi? A can da ya yi shi da To yanzu aka ce zo ka sake yin shi, to yana iyawa. To kamar haka ne ɗan adam in Allah ya halicce shi, ya rayu a bayan ƙasa, to kuma in ya mutu Allah yana iya tayar da shi. Da haka duk wanda ya mutu sai Allah ya tayar da shi gobe kiyama, an mai hisabi. In ya yi kyakkyawa a duniya ya tafi aljanna, Allah ya sa muna ciki. Idan ya yi mummuna, wa iyazu billah, a tafi da shi wuta. Musulmi ya yi imani da wannan, yana ma cikin rukunin imani a musulunci. Amma kafirai ba su imani da wannan. Da me suka dogara? Sun dogara da tunani da hankali. Yanzu wani in ya je makabarta, kabarin da ya sani, ka san nan kabari ne an saka wani shekara 30. Yanzu inda za ka je ka buɗe kabarin nan, me za ka gani? Ba gani kawai, ba wani asar nashi wanda za ka gani, ko ka iske wani ƙashi, balle ka iske fuskar shi, ba komi, ya zama ƙasa, ya zama ƙasa. To wani ya kalli wannan sai ce, to yanzu nan ya za a tada shi ya zama ƙasa? Ina hannun shi ya tafi, ina ƙashinsa, ina jijiyar shi, ina kaza, ina kaza. Can baya ai mun karanta suratul Baqara. Allah ta'ala ya rayar da waɗansu matattu. Mutumin da an tabbatar da ya mutu, Allah ya tada shi, dan Allah ya nuna cewa yana iya tada wanda ya mutu. An taɓa tada wanda ya mutu. Akwai Uzairu, Allah ya tada shi sai da shekara 100 yana kwance ya mutu. Kaga ai lokacin ya riga ya koma ƙasa, amma kuma Allah ya tada shi, ya tashi kuma ya ci gaba da rayuwarsa a duniya. To don haka Allah yana iya rayar da wanda ya mutu. Duk musulmi ya zama wajibi imani da wannan, yana cikin imani, yana cikin rukunin imani a musulunci. Kuma wata ni'ima da Allah ta'ala ya ɗan adam, yanzu lokacin da yaro yake cikin ciki, idan an ce za a maida shi daga mani ya koma gudan jini, daga jini ya koma tsoka, daga tsoka sai a busa mai rai. Lokacin da ake jujjuya shi ɗin nan, mahaifiyar da ke ɗauke da cikin shi ta san ana yi? Ba ta sani ba. Idan aka busa mai rai, ai muna ganin hoton shi ana nunawa ko shi ɗan tayi. Lokacin za a gan shi ba kunnuwa ba hannuwa, sai dai yan alamu. To a nan fa cikin cikin ne Allah zai turo mala'ika sai ya buɗa mai idanun shi, a yi mai kunnuwa, a sa mai ji, a yi mai in yatsu, a yi mai ƙafafuwa. Duk lokacin da ake wannan, baban ya sani? Shi baban bai sani ba, amma baban ba wanda ke ɗauke da cikin ita kanta ba sani ba. Mala'ika zai zo cikin cikinta ya busa mai rai, ta sani? Ba ta sani ba. Uwa ma ba ta sani ba, to balle shi baba. Kuma duk wannan abin ba su saka ko ƙwandalarsu ake wannan abu, ba su sa kuɗinsu wajen wannan abin da ake yi. Amma yau artificial da ake yi, a kusa ana haɗa mutum yanzu ko a ɗauki maniyin namiji, a ɗauki maniyin mace, a haɗa, sai a je a sanya a kwalba, a dinga jujjuya shi, sai a fito da shi, an haife shi. Ko kuma ya kai wani stage sai kuma a ɗauka sai a maida cikin mace, sai ta haife shi, kamar irin wanda ba su haihuwa. To wannan da ake yi, in ka ji manyan kuɗin da ake kashewa sai kai mamaki, sai gane cewa shi Ubangiji ta'ala gwani ne a wajen halitta. Ga wani ɗan adam ya har yau ɗan adam ya kasa yin mutum. Yanzu robot da ake yayi kama da mutum? Dan aka yi robot aka sanya shi aiki guda, to wannan aikin fushi zai ce bai san ya tsallake ya je wani aiki ba wannan ba. Kaga bai kama da ɗan adam ba. Balle shi robot ɗin ana iya hacking ɗin shi, yana iya corrupting kuma ya je wani aiki wanda ba shi aka sanya shi. Wani ya ɗauki robot su dinga gadin shi, sai suka yi corrupting, sai suka dawo suna bugun shi. Kaga an yi ba a ba kenan. To Allah ya shirya da mu.
Da haka Allah mai girma da ɗaukaka yana da iko ya tayar da duk wanda ya mutu. Wannan sura ta ƙare a nan. Sura ta gaba ce suratul insan. Ya Allah ya ce.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Na.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
Na. Suratul insan ita ce sura ta 76 a cikin jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Sannan a wajen sauka ita ce sura ta 31 wajen sauka. Wannan sura tana da ayoyi 31 daidai. Sannan tana da kalmomi 243. Tana da haruffa 1065. Malamai sun yi saɓani a ina aka saukar da ita. Wasu malamai suka ce a Madina. An ce a Madina kenan bayan hijira. Wasu malamai kuma suka ce a Makka kama a hijira kenan. To amma zancen da malamai suka fi rinjayarwa shine a Makka aka saukar da ita, musamman in an kalli abubuwan da sura take bayanin su. Tana bayani akan tashin alkiyama. Sannan babban jigon da ke cikinta shine bayanu ni'amillahi alal insan ibtida'un wa jaza'u shakirin wa jaza'u man khalafa amrihi ta'ala bi aksi dhalika. Babban jigon da wannan sura za ta karantar da mu, za ta yi bayanin ni'imar da Allah ya wa ɗan adam. Ni'ima ta farko wajen samar da shi. Allah ya ma ni'ima da ya samar da kai. To da haka ana son ka gode mashi. To sura za ta yi mana bayanin sakamakon wanda suka yi ma Allah godiya akan ni'imar da ya musu. Sannan kuma za ta yi mana bayanin wanda suka saba umarnin Allah suka ƙi gode ma Allah. Za ta gaya mana ni'imar da aka yi ma mutum. To da aka yi ma ɗan adam ni'ima, waɗanda suka gode ga sakamakonsu, wanda suka ƙi godewa su kuma ga sakamakonsu. Shi ne abin da wannan sura za ta karantar da mu. An kira wannan sura da suratul insan, kamar yadda kuma a wani ana ce mata suratul hal ataka, hal ata alal insan, suratu hal ata alal insan, ana ce mata kuma suratul insan. An kira ta da wannan suna saboda abin da ya zo a cikin sura aya ta farko da Allah ya ce hal ata alal insani. Daga wannan insan ɗin ne aka samu sunanta na al-insan. Wannan sura, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Abbas, hadisin da Imam Muslim ya rawaito, duk ranar Juma'a a sallar asuba manzan Allah sai ya karanta ta a sallar shi ta asuba. Yana haɗa ta da suratul sajada. Raka'a farko sai ya karanta suratul sajada, raka'a ta biyu sai ya karanta wannan sura duk ranar Juma'a. Duk ranar Juma'a in ya zo sallah asuba, wannan surorin guda biyu su yake karanta. Da haka an so ga limamin masallaci duk ranar Juma'a ya karanta waɗannan surori guda biyu in ya iya su, in kuma ba zai takura mamunsa da yawa ba, tunda kun san mamun yanzu ragwayen mamu ne. Wani ce da Juma'a su zai karanta, to ranar Juma'a sai ya nemi rabin mamu ya gaba su nan sun ce inda ba su ake karanta ba. Kagan yaga zai fasa masallacin shi a haka, sai ya haƙuri ya karanta waɗansu ba su karanta. To kuma a karanta rabi-rabi, malamai suka ce wannan kuma ya saba ma aikin manzon Allah, shi duka yake karanta. Allah shi da To Allah ta'ala ya ce auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal ɗin nan harfin istifhami ne. Shin wani lokaci ya zo ma ɗan adam wanda a lokacin nan bai zama wani abun ambato ba? Wa yujabu anhu bi na'am, sai a ba da amsa a ce eh, lalle wani zamani ya taɓa zo ma ɗan adam a tarihinsa wanda bai zama abun ambato ba. Wakila ma'anahu huna qad, wasu malaman kuma suka ce a hal a nan tana nufin qad, kenan sai zama to tabbas ko haƙiƙa lalle ata alal insani, wani lokaci ya zo ma ɗan adam. Wasu malaman tafsiri suka ce al-insan ana nufin annabi Adam. To an yi wani lokaci wanda shi kansa annabi Adam bai zama wani abin ambato ba. Hinun min ad-dahr, suka ce 40 sana, su ne shekara 40. Lam yakun shay'an mazkuran, bai zama wani abin ambato ba. Kana fi musawwaran min dinin la yuzkar, aw al-murad bil insan al-jins. Anan wasu malamai suka ce annabi Adam alaihi salatu wassalam da Allah ya suranta shi, kusan shi annabi Adam Allah ya suranta shi da kansa, da ƙasa aka samu, laka aka ɗebo da yumɓu, sai aka suranta annabi Adam da hannuwansa da kanshi da komi, sai aka kwantar da shi yana ɗanyen shi har sai da ya bushe. Kun ga gashi an yi shi amma ba a busa mai rai ba, sai da ya shekara 40 a haka, sannan sai Allah ya busa mai rai. To shi ne a nan Allah yake cewa ai annabi Adam babanmu an yi wani lokaci wanda babu shi, sai daga baya Allah ya busa mashi rai. Kenan wannan ishara ne cewa ba mu ba, babanmu ma annabi Adam alaihi salatu wasalam, wanda shine mutum na farko, to shi kansa wani lokacin da babu shi, sai daga baya Allah ya samar da shi. Magana ta biyu suka ce almuradu bil insan aljins, abin da ake nufi da al-insan a wannan shine duk ɗan adam, duk mutum. An yi lokacin da babu shi, bai zama komai ba abin ambato. Shine suka ce muddatul haml, shine ana nufin lokacin da ake ɗauke da cikinsa. Lokacin da mutum yake cikin ciki ya zama wani abu? Bai zama komai ba, sai dai a ce akwai ciki, amma cikin ma ba a san namiji ne ko mace ba. Har sai ranar da aka haihu shi aka gani aka samu namiji ne, a'a mace ce, duk bai zama abin ambato ba, sai ranar suna sai a ce wane ne, to lokacin ya samu suna ya zama abin ambato. Mun gane? Ko kuma muna iya ce, ko kuma wasu malamai suka ce abin da ake nufi da an taɓa yin wani lokaci wanda ɗan adam babu shi bai zama komi ba, shine kafin a halicci annabi Adam. Ai shi annabi Adam daga baya Allah ya halicce shi ko ya kirawo mala'iku ya ce ya ku mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa. To kafin Allah ya ce wa mala'iku haka, akwai annabi Adam? Amsa babu shi. Akwai ɗan adam? Amsa babu ɗan adam gaba ɗaya a wannan lokacin. Kenan a tarihi an taɓa yin wani zamani wanda ba mutum, ba wai mu ba, ba mutum kwata-kwata. An yi wannan lokacin, sai daga baya sai Allah ya zo ya ɗan adam, sai aka yi annabi Adam. Mun fahimta? Duk wanda ka fassara wannan da wannan fassarorin guda uku zai iya shiga. Shi ne Allah ya ce hal ata alal insan hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce inna khalaqnal insana, lalle mu ne muka halicci mutum. Da me muka halicci mutum? Min nutfatin amshajin, daga maniyi amshajin wanda aka garwaya, shine maniyin namiji da maniyin mace. Ku ji wani iko na Allah, dole sai biyun nan sun haɗu sannan ake iya samar da mutum. Shi ita mace ita ke yin ƙwai, Yadda ka san kaza na yin ƙwai, mace ma tana yin ƙwai. Idan aka sadu da maniyin namiji da maniyin mace ɗin, shi zai je sai ya ƙyanƙyashe wannan ƙwan. To daga nan ne kuma sai ya juya ya koma kamar gudan jini haka, daga nan ya koma tsoka har a zo inda za a busa mai rai a haife shi. Da haka asalin ɗan adam Allah ya halicce shi ne daga maniyi. Shi ne Allah ya ce inna khalaqnal insana. Nan kowane mutum da ka sani, da bature da balarabe da bahaushe da bayarabe, duk wanda ya mutum ne, ka ji hanyar da aka ba aka halicce shi. Mun halicce shi ne min nutfatin amshajin naftalihi. Allah ya ce mun halicce shi ne don mai jarabawa, ya tashi a nan duniya a yi mai jarabawa, in ya ci gobe kiyama ya karɓi sakamakon shi, in bai ci ba gobe kiyama ya karɓi sakamakon shi a tura shi wuta. Faja'alnahu sami'an basira. Kuma bayan mun halicce shi, Allah ya ce tunda za mu yi mai jarabawa, faja'alnahu, sai muka sanya shi ya zama sami'an mai ji, basiran kuma mai gani, don ya tunkari wannan jarabawa da Allah ya mashi. To wannan shine asalin ɗan adam yadda aka halicce shi. Amma da yake ɗan adam yana da mantuwa, shi ne za a ga ya zo bayan ƙasa yana takama kamar ka ce shi ya kan shi, amma yin sa aka yi, kuma yin ma da najasa, tunda mani a wajen wasu malamai najasa ne, da shi ne fa aka halicci ɗan adam. To wanda aka halitta ta wannan hanyar, menene abin yin takama? Kaga bai da hurumin da zai yi takama ko ya jiji da kai ko ya girman kai. Sannan Allah ya halicci ɗan adam ne don yi masa jarabawa. Da haka Allah ya ce inna hadainahu sabila, mun bayyana mashi hanyar shirya ta hanyar aiko manzo. Don haka in ma shakiran, ko dai ya zama mumini mai imani, wa in ma kafuran, ko kuma ya zama mai kafircewa, ya zama kafiri. Amma Allah dai ya nuna hanya. Ta ya Allah ya nuna hanyar nan? Ta hanyar aiko manzanni, wanda manzannin nan ya kulle su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya yi da'awa, ya yi kira, kuma kowa ya ji kiransa. To wannan shine Allah ce inna hadainahu sabila, mun nuna wa ɗan adam tafarki, mun nuna mashi hanyar da za a bi. To yanzu yana da zaɓi shi ɗan adam, in ma shakiran, ko dai ya zama mai godiya ga Allah, ya zama mai muni, ya zama mai imani. Ashe wanda ya imani godiya ce yake ma Allah akan waccan ni'ima ta halitta da ya masa. Wa in ma kafuran, ko kuma ya zama mai kafircewa, ya ki gode wa Allah ta'ala duk da ya mashi wannan ni'ima. To min awwali sura ila huna, daga farkon suran nan zuwa nan, hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi wa ja'alnahu sami'an basira, inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To daga ar zuwa nan, to an ambaci ni'imar farar da ɗan adam a bayan ƙasa, wanda Allah ta'ala ya halicci ɗan adam. Kun ga Allah ya ce faja'alnahu sami'an basira. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce ba? Da Allah ya halicce ka sai ya baka ji, sai ya baka gani, da sauran gaban da Allah ya halicce ka da su. Ka ɗauki ni'imar gani kawai. Yanzu da Allah ganin nan da caji ake yi masa sannan a gani, yadda kake ɗan Najeriya, ya za a ƙare wata rana? Sai dai ka zauna gida. Ce wai kai baka hituwa, ya ce wallahi ban da caji. Ko ba ka ba? Ya yi to zai gani. To amma sai Allah ya baka shi kyauta. Ko kuma jin da kake yi, a ce batiri ake, ba yadda za a yi amido mai da jinsi, shi kenan ya tafi, Allah ta'ala ya ɗauke shi. To kai sai Allah ya baka shi kyauta kyauta. Kuma yanzu kaddara a ce Biya ake yi. Daga lokacin da aka haife ka zuwa yanzu, nawa ka kashe wajen biyan jin da kake yi ko ganin da kake yi? Amma da Allah ya ba mu wannan kyauta, to mu dinga kallon waɗannan ni'imomin da Ubangiji ta'ala ya mana don mu gode masa, sannan mu bi hanyar da ya ce. To kun ga nan Allah ya ce hanya ta zama biyu: akwai hanyar masu godiya ga Allah, su ne mu'minai, akwai hanyar kafirai. To in an zo an rayu, rayuwa ta ƙare, an koma ma Allah, to menene makomar kowane ɓangare cikin ɓangarorin nan guda biyu? Su masu godiya wanda suka yi imani, me sakamakon su? Su kafirai wanda suka kafirce, su kuma me sakamakon su? To Allah zai kawo mana sakamakon kowanne daga cikinsu. Idan Allah ya kai mu gobe, sai mu ji makomar kowanne: makomar kafirai wanda suka gode, wanda suka ƙi godewa, da kuma makomar muminai wanda su kuma suka gode ma Allah, suka yi imani. Allah ya sanya mu cikin su. Idan Allah ya kai mu gobe, za mu tashi a aya ta 4 kenan insha Allah ta'ala. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan da baki ɗaya. Kuskuren da muka yi kuma, Allah shi mana afuwa, shi ya fi mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Kamar yadda na san duk mun ji cikin labarai, fitinar da muka yi magana jiya a kanta, to kun ga yadda al'amura suka koma. Ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila sun kai muggan hare-hare cikin ƙasar Iran, wanda wannan hare-haren da suka kai har ya sanya aka kashe shugaban addini. Wani biyu ke gare ta: akwai shugaba na addini, kamar spiritual leader suke ce mai, sannan akwai shugaba kuma na mulki, shine prime minister. To sun kashe wannan shugaban nasa na addini. Kun ga wannan zalunci ne. Ƙasa mai 'yanci wanda dokokin zamantakewa na ƙasa da ƙasa sun hana wata ƙasa ta shiga wata ƙasa ta kai farmaki, amma ita Amerika da yake ita ta ƙeƙashe, ba ta jin faɗan kowa a duniya, ba ma wanda ya sai mata faɗa, abinda ta ga dama shi take yi a duniya. Suka je suka kai wannan farmaki da manufar su lalata ƙasar Iran, su lalata gwamnatin ƙasar Iran, wanda ita kuma ƙasar Iran a ƙoƙarin ta ɗauki matakin ramuwa, ita kuma sai ta dinga kai hare-hare duk inda Amerika ke da sansanin soja. Kuma ƙasashen da ke Amerika ke da sansanin soja ƙasashe ne na musulmai wanda suke kewaye da ita. Da haka tun jiya suke kai hari Qatar, suke kai hari Kuwait, suke kai hari a Bahrain, suke kai hari Yemen da Saudiya. Kaga abu duk ya dawo dai kan musulunci. To wannan abu muna roƙon Allah ta'ala ya kawo ƙarshensa. Muna roƙon Allah ta'ala a cikin sa ya ɗaukaka addinin musulunci ya kuma ƙasƙantar da kafirai da kafirci. Wannan shugaba azzalimi na Amerika da wannan shugaba na Isra'ila, Allah kai mana maganin su. Allah ka nuna musu kai ne mai ƙarfin da ka fi kowa ƙarfi. Duk wani makircin da za su ƙulla a kan wata ƙasa ta musulunci ko a kan musulmai, Allah ka warware shi, ka maida shi a kansu. Kuma duk bayan wannan wai abin da ake suke cewa wai Iran ta yi, wai za ta yi nukiliya, za ta mallaki makamin nukiliya. Yanzu kenan mallakan shi ya zama laifi a duniya, kuma bayan ta Amerika ta mallake shi, ita me yasa ta mallake shi? Kuma tsarin duniya yadda ya lalace ya koma tsari na zalunci, yanzu duk duniya ba wanda zai iya taka mata birki. Shi yasa an yi abu kowa ya shiru. To ina an ba majalisa, ai shi ne ai tsari ne dama na zalunci, saboda kuma su ɗinkin duniya ai dama akwai wani tsari wanda aka yi mata na zalunci cewa akwai ƙasashen da suna da kujerar naƙi, Amerika kuma na ciki, ita ba ta laifi a duniya.
Ita ce ma majalisar.
A misali ba ko da ba ita ɗin ba ce ba.
To kaga wannan duk shi ke nuna ce maka wani tsari ne aka yi na zalunci. To muna cikin matsala. Wallahi mu ta addu'a. Musulunci ne ba a so a gaba ƙarshen shi a fili. Kuma wannan in ba a sa to da haka mu ci gaba da addu'a. Irin wannan shi yasa kuka ga shugabannin da Amerika na abu ne mai sauƙi tana iya ta irin wannan. To da haka mu ci gaba da addu'a. Allah ya tsare ƴan uwa musulmi a duk inda suke, ya tsare ƙasashen musulunci a duk inda suke a cikin duniyar nan, ya kare mu daga sharrin waɗannan miyagun mutane azzalimai maƙiya addini. Allah ka yi mana maganin su, ka karya su ya Allah. Allah ka karya mulkin su ya Allah. Allah ka karya ƙarfin su ya Allah. Mai da mugun nufin su a kansu. Allah mai iko ne akan haka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.